Shi yasa malamai na adab suke cewa su mutane game da ɗan adam kamar icce ne. Icce, mun san icce shine cewa za a shekara 100 ana ɗiba 'ya'yan icce, za a shekara 100 ana shan inuwa ta icce. Alkhairi ne ko ba alkhairi ba? To duk mutane ba su hankalta ma wannan amfani ba. Randa duk iska ya taho yadda da icce nan ya ba da bum ya hwaɗi, to nan haɗu ɗaya suke shi. To haka mutane suke, za ka amfane su shekara nawa, amma radda ka yi kuskure ɗaya ba su iya yafi ma wannan kuskuren. To wannan ke sa muna asara a rayuwarmu. Shi ɗan adam. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جماعة ينقوى، barkanmu da sake dawowa a cikin karatu da za mu gabatar, wanda kuma jiya waɗanda sun ka halarto sun ji maudu'in da za mu yi karatu kansa da kuma abubuwan da ya kamata a faɗa kafin a shiga cikin karatu. Bayan wannan za mu buɗe ne da alkawarinmu da muka yi, saboda na san kowa na jiran wannan alkawari. Kenan wannan alkawari kuma kaya ne ya kamata a sauke shi, musamman alkawari da ya shahi ilmi, ba wasa ba ne. Jiya muka ce in ana tattaunawa akan mas'ala ta ilmi, kafin a gane cewa wannan maganar ta ci karo da wannan maganar, akwai ƙa'idodi guda takwas. Sai an tabbatar da duka waɗannan takwas an bi su, ko ɗaya daga cikinsu in tare suke, ko takwas ɗin duka, wasu ma sun kai su tara, amma dai takwas ɗin su ne suka fi fitowa a duniyar ilimi. Shi ne malamai sai suka yi baiti guda biyu. Shi ne malamai suka yi baiti guda biyu. Waɗannan baitutukan guda biyu idan kan riƙe su magana ta riga ta ƙare. Sai malamai sun kace wa fitanaqudi, riƙe da kyau, wa fitanaqudi min ash-shuruti wahdatun thaman, wahdatul mawdu'i wal mahmuli wal makan, wahdatu ash-shart wal idafati al-juz'u al-kullu, al-quwwatu al-fi'lu wa akhiran az-zaman. Larabci za ka ji amma baka san me ake nufi da shi ba. A rubuta fittana qudi, ɗai bayan ɗaya za a mu rubuta, babu gaugawa. Yawwa. Fittana qudi, fittana qudi min ash-shuruti, fittana qudi min ash-shuruti. Malam mai salula, in ka samu dama in ka ji gida ka rubuta. Salula tana iya bacewa, tana iya haɗuwa, tana iya a yi abin nan nata formatinta, akwai abubuwa da dama da suke zuwa. Shi yasa ni ina aiki da salula, ina aiki da ordinateur portable tun 2007 nake da ordinateur portable, amma ban yarda da su ba, saboda waɗanda kaya ne waɗanda ga a hannun maƙiyanmu, su ne kafirai.
Da duk sun kaga dama, duk abin da ke cikin intanet suna iya shahe shi. Shi yasa ilimi ana ajiye shi cikin kayye, ko in ce exercise ko littafi. Shi yasa ka gani da littafi nake aiki. In ka ga na yi aiki da salula, research gare ni, ko na yi aiki da kwamfuta, research nake da su, suna taimakawa wajen research. Amma aje ilimi, abin da kaka tunanin shekara 10 ko 20, wace salula ce ta taɓa shekara 10 ga hannun mutum? Ka gani? Ko su ce ma wai kana iya shiga cikin Google ka aji, to yanzu ka shahe Google ba. An taɓa samun matsala tsakanin China da America kan Google. America ta riƙe Google ɗinta, China sai da ta yi kireyen nata Google. To don haka baka ba kafiri dama, makiyinka duk sirrinka yana hannun shi. Bayan ka rubuta, in ka te gida ka samu littattafai kamar biyar ko shidda, ko wace waɗanga baiti biyu ne cikin littafi bakwai za ka rubuta ko 10, saboda ko wani littafin wani ya are shi, to akwai so tare da kai. Duk mutumin da yake barin makaman shi na haƙiƙani a wuri ɗaya, to ya haɗi. Mun gane ko? Tau. Fit tanaqudi, na'am, wa iyyakum. Fit tanaqudi min ash-shuruti wahdatun thaman, wahdat, wawun, ha'un, dalun, alifun, ta'un. Thaman daga thamaniya ne. Thaman. Fi tanaqudi min ash-shuruti wahdatun thaman. A rubuta? Muje ko? Wahdatul mawdu'i wal mahmuli wal makan. Wahdatul mawdu'i wal mahmuli wal makan. Wahdatul mawdu'i wal mahmuli wal makan. A rubuta wahdatul mawdu'i wal mahmuli wal makan. To wanga wancan na farko shine farkon baitin, wanga na ƙarshe shine cikon baitin. Yanzu za mu je baiti na biyu, albaitu Thani. Mu dai ko? Wahdatu sharti, wahdatu sharti, wahdatu sharti wal idafati وحدة الشرط والإضافة الجزء الكل. وحدة الشرط والإضافة الجزء الكل. Shine baiti abin nan farkon baiti na biyu, ajizul bait da suke ce akwai sadrul bait. Ajizul bait shi kuma shine yanzu zai zo na ƙarshe. Malaman nahau, malaman arud da malaman adab, mun taɓa gonarku. A rubuta ko? Wahdatu sharti wal idafati al juz'u al kullu, al juz'u al kullu. A rubuta ko? Sai mu je ƙarshe. Alquwwatu alfi'lu aidan. Alquwwatu alfi'lu aidan. Alquwwatu alfi'lu aidan. Wa akhira, bari mu rubuta. Alquwwatu alfi'lu aidan, an rubuta. Wa akhiran az-zaman, sai a ce wa akhiran az-zaman, wa akhiran az-zaman.
Wa akhiran az-zaman. Bakin baitin ga biyu ne. Shi yasa ilmi, in ka samu wani abu wanda zai tattaro maka mas'aloli, ka yi ƙoƙari ka same shi ka riƙe. Duk mas'alolin da za a tattauna, ko da ba na addini ba ne, in dai ana tattauna kan waɗanda in ka san su, to za ka gane maganar, ko dai akwai contradiction, bari mu haɗi da Faransanci, contradiction, ko ku babu contradiction. To zan sake maimaita baitutukan saboda mutum ya diba ya gani in ya rubuta da kyau. في التناقض من الشروط وحدات ثمان. في التناقض من الشروط وحدات ثمان. وحدة الموضوع والمحمول والمكان. وحدة الموضوع والمحمول والمكان. Na sake maimaitawa ne. وحدة الشرط والإضافة، وحدة الشرط والإضافة الجزء الكل، koko جزء الكل in ka ga dama, لك الخيار. وحدة الشرط والإضافة الجزء الكلي. A rubuta ko? Ƙarshe, القوة الفعل أيضا، القوة الفعل أيضا، وأخيرا الزمان. To, inda ilimi yake da matsala, gashi larabci ne, gashi kuma an rubuta, kuma kalmomin gaba wanda baka san ma'anarta ba, amma me ake son a ce? Akwai matsala. Shi yasa zuwa wajen masu karatu a yi maka explication ba laifi ba ne. Turawan France suna jin Faransai, amma in an ka zo wajen ilimin Faransai sai an koya musu. Turawan Ingila suna jin English, amma sai sun je lakol ko boko a koya musu ƙa'idodin magana da yaren English. Larabawan Makka da na Madina suna jin Larabci, amma sai sun je makaranta a koya musu Larabci mai ƙa'ida. Shi yasa kada ka rudu da kana jin an kwaɗi abu, a'a, ka gane ko baka gane ba. Ko a Faransanci zaka ji an ce sens propre da sens figuré, définition. Kakka ce a kai ka wadatu. Dole ilimi sai da mai ba da explication. Ordinateur bai baka karatu, Google bai sai baka karatu shi kadai ba. In haka nan da kowa ya koma gida a kashe dukkan kulkin duniya, kowa shi ta Google ba shi ilimi. Da haka kada mu yi irin wannan, mu yi ƙoƙari, musamman abin da baka sani ba. Wani ilimin tana yiwa ka san shi, wani kuma baka san shi ba, ka je wajen wanda ya iya ya koya maka. Larabawa suke cewa cikin wani masal nasu, aqalun nas man jama'a uqulan nasi ila aqli. Mafi hankali daga cikin mutane shine wanda ya hada hankalin shi da na mutane. Nan aql suna nufin wayo. In kana da wayo naka, to ka saurari na wani, ka saurari na wani, ka hada, ka samu wayo mai yawa. To haka in kana da ilmi, an gane ko? Wa alaikum assalam wa rahmatullah. In kana da ilmi, sai ka je ka ɗauki wani ilmi wanda baka da a wajen wani, kuma ka je wajen wani ka ɗauka, ka tattaro ilminsu, to sai zaman to kai duka nasu kana da. To shi yasa muke kira zuwa ga ɗaliban ilmi, musamman matasa, ku dage zuwa ga neman ilmi. Kada ku ɓata lokacinku, yanzu ba lokacin ɓata lokaci ba ne, lokaci na ku je ku yi karatu, ku gane ilmi, saboda aikin magabata wata rana zai zo gare ku, ko ka ƙi ko ka so. Sai dai in ya zo kanka, in ka iya ka yi, in baka iya ba ka gudu ka bar makannanka, ka koma kiran ban da dama, ban da lahiya, wane ne wane ne, kullum baka da lahiya, kai baka da dama, kai kaɗai na a duniya. Allah ya taimake mu. To yanzu sai sharha wagga kalmomin da za a barka da su a larabci, duk kasa abin da suke nufi: tanaqud, shurut, wahdat, thaman.
Mawdu', mahmul, makan, الشرط، الإضافة، الجزء، الكل، القوة، الفعل، الزمان. Wanne ne baka san ma'anar shi ba? Yana da wahala. To duk lokacin da zaka tattaunawa da wani mutum, ko maudu'in ya shahe musulunci ko ba musulunci ba, wanga kaka sa tsammanin sai musulunci ne, paske waɗanda qawaid ne waɗanda an aza su ne akan wato ilmu tafkir, akan tunani, sai da an ka tsaya an kai nazari. To a nan abin da nake son mu gane, in ana tattaunawa don ka a ɓata lokaci, wani lokacin sai kun ɓata lokaci ne ƙarshe sai ku gane ashe abu guda kuke magana kan shi, ko magana ku ba ci karo da juna ba. To da an aza waɗanga takwas, yanzu yanzu na za a gane. Fit tanaqudi, malamai sun kace tanaqud shine, wasu sun kace ana kiran shi ta'arud. Asalin ta'arud shine daga al'ardu, al'ardu kuma shine kote, nahiya. To in an ce ta'arud, abubuwa ta'arada, an gane ko, ana nufin ko wannan ya kama wannan kote, wannan ya kama wannan kote, ai ba za su haɗu ba. Ko daga al'ardu ne, shine a bijiro da wani abu, an gitto da wannan, an gitto da wannan, kaga in sun ka haɗu, in ba a dakata ba bugawa za a yi. Shi yasa ake kiran shi ta'arudul adilla. Muna ganewa? To kuma bayan ta'arud ana kiran shi at-tadad, daga diddu ne, kishiya. Kalla sayakfuruna bi ibadatihim wa yakununa alaihim didda, inji Allah. To tadad sun zan kishiyoyin juna kenan, babu zaman zaman alheri. Duk da yake mu abin da muka ɗauka kishiya a wajen mata shine sharri ne, shi yasa kullum ba a tunanin kishiya tana da alkhairi. Wannan kuma kuskure ne, domin Allah ba zai shar'anta abin da yake sharri ba, sai dai shi dan adam in shi aikata sharri. To shi ne ake kira kuma tanaqud, daga naqada. Intabe, naqada yanqudu da dadun, akwai naqada yanqudu da dalun. Shi larabci matsala gare shi, yare ne wanda ya fi kowane yare sarƙaƙiya a duniya. In ba ka shiga cikin zurfin ilimin larabci ba, wallahi ba ka sanin larabci. Bari ganin ana baka littattafai kana karantawa na muhadatha, kaif halik, aina tadhhab, shikenan kace ka iya larabci. Wallahi ba ka iya larabci ba. Ka dai iya dai lughatul muhadatha da lughatul sahafa. In kana son ka gane baka san larabci ba, zan gaya maka, ka ɗauki wani littafi sunansa Maqamatul Hariri, malaman zauri suna karantar da shi nan ƙasashenmu. Sannan ka ɗauki wani littafi Maqamatul Hamadhani. Sannan ka ɗauki wani littafi Ash-Shu'ara al-Jahiliya, Shu'ara al-Jahiliya. Ka ɗauki wani littafi guda uku cikin ɗakinka, ka buɗe ka karanta. In ka ga ka tayi lahiya lumi, to ni na iya ka larabci, na iya ka larabci. Amma wanga larabci na kaifa haluk, baka san shi kanshi ilimin larabci na da mustalahat. Wanga larabci da muka yi ba ilmi ba ne, la yusamma ilman, hiya lughatul muhadatha. Hadda balarabe galibi ya iya wannan, akai kaif haluk, aina tamshi, yawmayn ma ra'aytuka, wallahi ana bi khair. Wannan muhadatha ce, ba larabci ba ne. Larabci shine a ɗauko matsala ta ilimi cikin larabci a warware ta da ilimi, kuma ba da hayaniya ba. Bawo. Shi kuma tanaqud, intabe, mun ka ce daga naqada dai, domin a larabci akwai bambanci tsakanin naqada da naqada. Shi naqada da dalun yana nufin annaqdu, ma'ana yana ba da ma'anar a ba da abu ga hannu, daga annuqudna. Shi yasa zaka ji an ce an ba da sadaki nakadan. Nakadan kin nan malam Bahaushe na mai da qa ta koma ka, ya ce nakadan, ma'ana an ba da su ga hannu, daga annuqud ne. Sannan kalima ta annaqdu da larabci tana nufin dan akuya. Sannan kalima ta annaqdu tana nufin kuɗi, mun faɗi wannan. Sannan kalima ta annaqdu tana nufin tamyizu shay'i, tamyizu mahasinihi min masawi'ihi. Cikin ilmul adab, critique, ana kiranta annaqd, ilmun naqd. Shine dama mu matsalar mu ma naqd, abin da muka ɗauke shine ka bayyana aibin abu. Kuskure ne. In mutum yayi muhadara ko yayi karatu, in za ka yi naqd shine za ka faɗi alkhairinsa. Ma'ana in ya samu 90% mai kyau, sai ka ce to 90% yana da kyau, Amma ga abubuwan da nake ganin watakila shi ma baka da tabbaci, don tana yiwa abin da kake ganin kuskure ba kuskure ba ne, kace to kai ga irin inda kake ganin akwai matsala. Shi ake kira annaqdu. Mu ko yanzu babu wannan. In ka samu 99%, 1% ɗin nan da baka samu ba, da shi za a biya ka. Shi yasa malamai na adab suke cewa su mutane game da ɗan adam kamar icce ne. Icce, mun san icce shine cewa za a shekara 100 ana ɗiba 'ya'yan icce, za a shekara 100 ana shan inuwa ta icce. Alkhairi ne ko ba alkhairi ba? To duk mutane ba su hankalta ma wannan amfani ba. Radda duk iska ya taho yadda da icce nan ya ba da bum ya hwaɗi, to wannan haɗuwa suke shi. To haka mutane suke, za ka amfane su shekara nawa, amma radda ka yi kuskure ɗaya ba su iya yafi ma wannan kuskuren. To wannan ke sa muna asara a rayuwarmu. Shi ɗan adam saman mizani ake aza shi, domin ɗan adam ba mala'iki ba ne, yana kuskure. Kullun in baka auna amfanin mutum da sharrin shi, za ka yi asarar a rayuwarka. Matakka ba ta rana ba ta yi abinci ba, sai ka zo da zakuwarka, ba a yi abinci ba, eh, ba na ba da kuɗin kayan miya ba, eh, to i gidanku. A shekara 10 ana ma tuwo, rana guda ba a yi tuwo ba, hankalin ka ya tashi. Sannan da ka ba da kuɗin kayan miya, daga cikin abin da ke sawa a yi abinci, tana yiwa akwai kayan miya waɗanda sai an je an siyo. Kana da ɗiya waɗanda sun fi ƙarfinka, ba da izinin a aike su. Ta ce wane zo ya ce bai zuwa, wane zo ya ce bai zuwa, wane zo ya ce bai zuwa, ka bata su. To don baka iske abinci ba, laihin wa? Na biyu, ta hisu yaran sun je sun siyo kayan miya, ba ta da lahiya. Ita lahiya Allah gaba da ta ko kai. To sai ka ce baka iske abinci ba. Ai ba wai kuɗin kayan miya da kayan miya ne kaɗai ke abinci ba, akwai sharuɗa. To duk lokacin da baka kallon alkhairin mutum, sharrin shi kake kallo, zaman ku bai yi ba, zai taɓa yiwuwa ba. Shi yasa za ka yi ƙoƙari ka yi ta alkhairi, amma mutane kullum ɗan kuskuren ka shi kaɗai ne suke ƙoƙarin su. To wannan ciwo ne da shi ɗan ya samu na. Ai babu wanda ya isa ya ce 100% baya yin kuskure, ba a same shi ba. Hadda bature da akafiri ya ce l'erreur est humaine. Ga mu da nassoshi, kullu bani adama khata, hadisi ne cikin Sunan Ibn Majah. Tun da adam yana kuskure, amma mun kiya, mun kiya. Mutum ya maka alheri 10, ya saba baka, radda bai baka baka kai ta zagin shi. Ai wallahi duk duniya babu mai son ya basuwa irin mai alkhairi. In kaga bai baka ba, ya hika jin ciwon wallahi bai baka ba. To ya kamata mu fahimci wannan. Annaqdu kenan tamyizu mahasin shay'i min masawihi. Sai annaqdu da dadun, naqdu, nunun qafun dadun, yana nufin warware abu. Naqada yanqudu, warwarewa. To shi ko warwarewa kala biyu ce, akwai annaqdu da dadun alhissi, akwai annaqdu alma'nawi. Annaqdu alhissi shine a warware abin da ana ganin shi kamar igiya. Allah ya ce a cikin Suratul Nahl, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankathan tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma. Kakku kasance, inji Allah, kamar wata mata. In ka koma cikin asbabun nuzul, ka diba cikin wani littafi sunansa Al-Muharrar fi Asbabi Nuzulil Qur'anil Karim, doktora ce da aka rubuta a ƙasar Saudiya akan asbabun nuzul. Akwai kuma Al-Isti'ab fi Bayanil Asbab, wani babban wata mausu'a ce da aka rubuta cikin asbabun nuzul, mujalladi 3 ce. Ko kuma littafin da an fi samu a wajenmu, Lubabun Nuqul fi Asbabin Nuzul na Imam Suyuti, ko Asbabun Nuzul na Imam Al-Wahidi. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha, Allah ce kako kasance irin wata mata da ta warware saƙar tazarin da take yi, mazari kenan, min ba'di quwwatin, bayan yayi ƙarfi, an kafan, an gane ko kenan nan ta'kidi na warwarewa, masdarun ne mu'akkidun lil fi'li min ghairi al fi'l.
Domin ya kamata a ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha naqdan, sai an ka ce wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankasan, domin ankasan nakasa yankusu bi ma'ana naqada yanqudu. Wa nablukum bisharri wal khairi fitna, inji Allah. Bari ko ce wa nablukum bisharri wal khairi bala'an. والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفا، بل ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله تقريبا. Domin az-zulfa da at-taqrib duk suna nufin kusanci, sai ka gane wannan da larabci. To wannan mata ta warware naqadat ghaslaha min ba'di quwwatin. Wata mata ce ake ba da labarin ta cikin asbabun nuzul, mahaukaciya ce a Makka. In ta yi zare, ta yi zare, ta yi zare, ta daure, sai ta yi shi yayi ƙarfi. Me ya kamata a yau yanzu? Sai a yi aiki da shi ko? Amma saboda hauka sai ta warware shi. To haka mutumin da ya alkawari ya warware shi. To annan dai mawdi'u shahid, kan in ja ku da dogon bayani nan, annaqdu, wato annaqdu ne alhissi, domin igiya abu ne wanda in ana tumka shi, ana daura shi kana gani, in ana warware shi kana gani. To kuma akwai annaqdu alma'nawi, shine Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha fa amma alladhina amanu fayalamuna annahu alhaqqu min rabbihim wa amma alladhina kafaru fayaquluna madha arada Allah bihadha mathala yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa alfasiqin alladhina yanquduna ahda Allah. Sai ka ce su ne waɗanda suke warware alƙawarin Allah. To alƙawarin Allah ana ganin shi? Ka gani? Abu ne wanda ba a gani. To nan an-naqd al-ma'nawi. To fit tanaqudi, dan nan ne karatu ya tashi a cikin warwarewa, magana ta warwarewa ta, domin tanaqada sun warware juna. Tafa'ala cikin abniya, ma'anil abniya cikin ilmu sarf, ko wani wazn yana da ma'anoninsa. Intabe. To tafa'ala yana nufin min kila tarafaini, ɗaya daga cikin ma'anoninsa, amma ba su kaɗai ba ne. Intabe. Domin wani lokaci ana cewa tafa'ala bi ma'ana balagha fi shay'i. Wa rawadathu allati huwa fi baitiha, rawadathu ita ta neme shi bai neme ta ba, amma ana nufin ta kai matuƙa wajen neman shi. Taba'ada fi sayri ko ba'ada fi sayri, yayi nisa. Amma in an ka ce takhasama, sun yi jayayya. Tadaraba, sun bugi juna. Tahawara, sun tattauna. Tajadala, sun yi jayayya. Tanaqada, sun warware juna. Naqada yanqudu. To magana ce da magana su warware juna. Misali kamar a ce hadisi ne da hadisi, a ce sun warware juna, duk da yake hadisi bai warware hadisi, za mu zo bayani kan wannan. Ko kuma ayar Qur'ani a ce ta ci karo da wata, ta warware ta. To shi yasa malamai sai suka aza waɗannan ka'idodin don a gane inda za a. Fi tanaqudi min ash-shuruti wahdatun thaman. Cikin sharaɗi na tanaqud, in an ce ma wannan magana ta ci karo da juna, to akwai sharuɗa guda takwas. Wahdat jam'i ne na wahda, kamar ɗai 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 ɗai, su ne Bahaushe ke ce ma ɗaiɗaiku. Akwai ɗaiɗaikun sharuɗa guda takwas. In dai an ce wannan magana ta ci karo da wannan, to sai an auna waɗannan guda takwas. In dai ba su ba ne, to magana ba ta ci karo da juna ba ne, ba ku gane juna ba ne. Mun ji wannan da kyau? Tau, bari mu ji su. Sai ya ce wahdatul mawdu'i wal mahmuli wal makan. Wahdatul mawdu', ya an ce al mawdu'u ba irin wannan mawdu'i wanda ka sani ba a ilimin nahwu da sarf da ilmu tafsir, ba shi ake zance ba. Kaga daga nan an samu matsala, domin akwai mawdu'i, duk wani ilimi ana iya ɗaukar wani mawdu'i, sai a ce to za a magana kan mawdu'i kaza. To nan ba shi ake zance ba. Wahdatul mawdu' nan ana nufin al-mawdu'u huna al-mubtada fi ilmin nahw. Sannan cikin ilimin balaga ba su kiran shi al-mubtada, suna kiran shi al-mahkum alaihi. Su kuma malaman balaga suna kiran shi al-musnad ilaihi.
Rike da kyau, shi yasa kaga ikhtilaful ulum yana iya kama mutum matsala. Wani ya faɗi wani abu, shi cikin ilimi kaza yake nufi, kai cikin ilimi kaza kake nufi. Al-mubtada cikin ilimin nahwu, dukkan mu da mun san mubtada. Yanzu in nice Muhammadun jalisun, Muhammadun jalisun, Muhammadu yana zaune, mubtada wal khabar. To su malaman ilmul kalam waɗanda suke tattauna akan yadda ake gane fahimta, ilmul tafkir, mai ma kamata a cikin shi ilmul tafkir, wasu suna kiran shi ilmul mantiq, wasu suna kiran shi ilmul jadl, an gane ko, suna kiran shi al-mawdu'. To me yasa malaman nahwu sun ka kira shi mubtada? Li'annahu yubtada'u bihi fil kalam. Me yasa malaman ilmul kalam suka kira shi al-mawdu'? Saboda shine mawdu'in ladhi sayutakallamu anhu. Me yasa malaman balaga sun ka kira shi al-musnadu ilayhi? Li'anna al-hukma alladhi ya'ti ba'dahu sayusnad ilayhi. Sannan me yasa wasu malaman balaga suke kiran shi al-mahkum alayhi? Li'anna al-hukma alladhi ya'ti ba'dahu sayantabiq alayhi. Muna ji ko ba ma ji? To in an ka ce al-mawdu'u nan mubtada, shine wahdatul mawdu', magana ba ta cin karo da juna sai ya zamanto mawdu'i, ma'ana mubtada din guda ne. Yanzu in nice Muhammadun jalisun, nice Muhammadun laysa bi jalisin, sun ci karo da juna ko ba ci karo da juna ba? Sun ci karo da juna, domin Muhammadu Muhammadu nice, maudu'in guda ne, shine mubtada din. Riƙe da kyau in ba baka riƙe maudu'in ba. Amma in nace Muhammadun jalisun, Ibrahimu laysa bi jalisin, akwai matsala? Babu, saboda waccan tana magana kan Muhammad, waccan tana magana kan Ibrahim. Shi yasa kafin a gane cewa ana magana cewa da ta ci karo da juna, to a gane cewa shin maudu'in guda ne, dan ka a ce lokaci ni ina magana kan wani, kai kana magana kan wani, maganganun mu su ci karo da juna ba. Mu gane wannan da kyau ya ku yan uwa. To shi yasa wani lokaci sai an yi awa ɗai ana fafatawa, an bata lokaci, sai a gane ashe kai kan wane kake magana. Kai ce a kaza kaza kaza, sai an tabbata sai ce kai wai wani wane kake nufi? A ni wane kake nufi? A to ai ni wane kake nufi? Ai ashe ko Muhammadun an ka ce Muhammadun jalisun, Muhammadun laisa bi jalisin, sai an bincika shin zatin su ɗai ne, domin tana yiwa kai kana magana akan Muhammadu Saghir, shi ko yana Muhammad magana kan Muhammadu Kabir. Ba sani kuma fahimta ba. To shi yasa ya ku yan uwa, ashe sanin wannan ilmin kadai yana da muhimmanci gare ka kai mai ilimi da mai da'awa, saboda ka san yadda ake tattaunawa kuma ka ai wasa da hankalinka. Wahdatul mawdu' wal mahmul. Al mahmul shine al khabar wajen malaman nahwu, shine kuma malaman abin nan balaga suke kiran shi al-mahkumu alaihi. An gane ko? Sannan kuma wasu malaman balaga suna kiran shi al-musnad, al-musnad, al-mahkumu bihi suke kiran shi al-mahkumu bihi, al-mahkumu bihi. Kowane ilimi ya kamata, saboda tana yiwa a je cikin wani ilimin a bashe ka, shi yasa sai ka san a kaza kaza ake ce mishi, a kaza kaza ake ce mishi. To me yasa an ka kira khabar khabar? Saboda shi yake ba da labarin mubtada, sai malaman nahwu sun ka kira shi khabar. Su ko malaman ilmul kalam sun ka kira shi al-mahmul. An gane ko? Domin an dora mishi yayi hukunci ga abin da ya gabata, ko yuhmalu alaihi al-mawdu'. Su ko malaman balaga da sun ka ce al-musnad, wato bihi, da shine za a yin hukunci zuwa ga Musnad ilaihi. Musnad ilaihi shine mubtada, ko kuma ana kiran shi al-mahkumu bihi li'annahu bihi yuhkamu ala al-mahkumu alaihi, alatul hukmi kenan. To sai ni ce Muhammadun, yanzu nan Muhammad jalisun Muhammadun laysa bijalisin. Yanzu ba zancen Muhammad za mu yi ba, za mu dawo zuwa ga al-mahmul. Al-mahmul, to kaga jalisun, Muhammadu yana zaune, Muhammadu ba zaune yake ba. Akwai cin karo ko babu? Oui da non, ai c'est la contradiction, cin karo da juna ne, tunda mahmulkin ya zo ya ci karo da juna. To amma kaga inda ce jalisun huwa khabarun an Muhammad, akhbartu an julusi Muhammad. Kuma in ce jalisun, hamaltul julusa ala Muhammad, mahmul. In ce jalisun, hakamtu ala Muhammad bil julus. Sannan kuma in ce jalisun, asnattul julusa ila Muhammad. Don ka gane kowane malami da ya faɗi wata magana ba wai don saboda yana son ya saba ma wani ba ne, a ilimi ne ake magana. In tabe. To Muhammadun jalisun, Muhammadu na zaune, Muhammadu laysa bi jalis, ba zaune yake ba. Kaga sun ci karo da juna, mahmulkin ya ci karo da juna. To yanzu amma in nace Muhammadun jalisun, Muhammadun qa'imun, Muhammadu yana zaune, Muhammadun jalisun, Muhammadun akilun, afwan, akilun, ya akilun, yana ci. Don mutum yana zamani yana iya ci ko bai iya ci? Yana iya ci. Amma yana yiwa mutum yana zamani yana tsaye? A'a, a dai zaɓe guda, ko ba haka nan ba ne? To kun ga haka ne. To waɗanga abubuwa guda biyu, ittihadul mahmul aw al mawdu. To wa fi tanaqudi min ash-shurut wahdatun thaman, wahdatul mawdu'i wal mahmuli wal makan. Sai na uku, al makan. Kahin a ce magana ta ci karo da juna, ana son a hankalta ma babu ittihadul makan, domin tana yiwa ittihadul ikhtilaful makan ne, kai ko kana sa tsammanin sun ci karo da juna. Yanzu nan muna zamne wurin nan, sai ni ce ni nan da kuke gani na ina Dogon Dutse. Kuna yarda? Sai a ce an samu wani filosof, ko ba ka nan ba ne? Tun da gani kuna gani na kuma na ce muku Dogon Dutse nake, ko an samu wani sufi mai abin nan, mai karama. Mun gane ko? Shikenan sai ka ce mi kake nufi da kana Dogon Dutse? Sai in ce a'a, jiya da safe ina Dogon Dutse, yau da safe, yau kuma da safe ina Doso. Ikhtalafa al-makan. Magana ba ta ci karo da juna ba. Shi yasa ƙoƙarin ka kuskurantar da mutum wani lokaci, in ba ka tambaye shi hakikanin abin da yake nufi ba, sai kai kuskure. Jiya tabbas da sahe muna Dogon Dutse, yau kuma tabbas da safe ga munan Doso. To sai an tabbatar da ittihadul makan sannan a ce sun ci karo da juna. In babu ittihadul makan, ba su ci karo da juna ba. Ai ina ganin da ya hito a fili ko? To mu tai gaba. في التناقض من الشروط وحدات ثمان: وحدة الموضوع والمحمول والمكان، وحدة الشرط. وحدة الشرط ya zamanto sharaɗin ya ci karo da juna, ya zaman goda. Amma in sharaɗin ya bambanta, ba su ci karo da juna ba. Misali, bari tun da muna tare da malaman makaranta, mu ce akwai wani ɗalibi cikin class, misali sunan shi Isa, ko in ce sunan shi Ibrahim. Sai ni ce Ibrahim ya ci jarabawa, sai ni ce kuma Ibrahim bai ci jarabawa ba. Mi za ka ce da ni? Shi haba, wagga magana hankali bai ɗaukar ta. Sai kana nufin sharaɗi ka kafa, najaha in ijtahada, lam yanjah in lam yajtahid. Ina nufin in yayi ƙoƙari yayi karatu, to da izinin Allah sai ci jarabawa, amma in bai yi ƙoƙari ba, ba zai ci jarabawa ba. Ikhtalafa shart, magana ba ta ci karo da juna ba. Ba sai kuma fahimta ba.
Mun gane wannan ko ba mu gane ba? Ko misali ka ce mutum in kayi kaza zan baka kaza, shikenan kenan in kayi zaka samu, in baka yi ba kuma mi ba za ka samu ba. Ba a cewa magana ta ci karo da juna. Wahdatu sharti wal idafa, sai ya zamanto idafa. Al idafa mun santa cikin nahwu, kitabullah misali, littafin Allah, mudafun wa mudafun ilayhi, ko ba ka da bari? Mun gane wannan da kyau ko? To idafa sai ta zamanto ɗaya. Idafa kuma ba sai irin wannan ta wadda ka sani ta nahwu ba, a'a, idafa na ana nufin koda fil ma'ana. Yanzu in nice Ibrahima Abu Isa, Ibrahima baban Isa, sai nice Isa Abu Ibrahima, Isa baban Ibrahima, tana yi Ibrahima hizan Abu Isa, kuma Isa hizan Abu Ibrahima? Ai bai yi, tunda bai yiwuwa ka haifi mutum ya zan ɗanka kuma ya zan babanka, ba zai taɓa yiwuwa ba. Muna ganewa? To amma yana yiwuwa Ibrahima Abu Isa, shi Ibrahima baban Isa ne. Mun ji wannan? To shi Isa da ya yi aure sai ya samu ɗa, sai ya samu suna Ibrahima. To kaga shi Ibnu Ibrahima ne kuma Abu Ibrahima, amma bi itibaratin mukhtalifa ko bi itibarai. Ka gani? Ashe tunda yana da ɗa Ibrahim nan ikhtalafat al-idafa, li'anna al-idafa al-ula takhtalifu an al-idafa ath-thaniya. To shi yasa sai zaman to magana ba su ci karo da juna ba. Amma da Ibrahim an ka ce Abu Isa, kuma an ka ce Isa Abu Ibrahim, ana nufin Ibrahim al-awwal, hada mustahil. Shin muna ganewa? Wanga karatu ne wanda ya kamata saboda kakkaɓata lokaci, musamman ga masu shubuha. Shi yasa muke son in mutum ya zai zo da wasu maganganun shi na renin wayo, kai kana iya gane shi kuma ka bayyana ma mutane waye shi, saboda a gane shi ka a sha wahala. To wahdatu sharti wal mawdu'i wal wahdatu sharti wal idafati al juz'u al kullu. Al juz'u al kullu, al juz'u shine sashi, al kullu shine gaba ɗaya. Duk da yake kalima ta al kullu malaman lugha sun tattauna bai dace a sa mata alif ba ko ya dace a sa mata alif, tunda duk cikin Alqur'ani babu inda kullu ta zo da alifin walla, ko ta zamanto dai an yi mata idafa ko an shafe idafa a yi mata tanwini. Malaman lugha na duniya sun tattauna, almajami'in lughawiyya. Ka karanta wani littafi sunansa Tashihatun Lughawiyya na Sheikh Abdul Latif Ahmad Shuwairif. Akwai kuma littafi da ya yi, malami ne na ƙasar Libya, Taswibatun Lughawiyya na Sheikh Abdul Latif Ahmad Shuwairif. Sannan kuma akwai wani littafi Alqararatun Nahwiyya wa Tasrifiyya, an gane ko, masters da aka rubuta, ina ganin Khalid Al-Usaimi a ƙasar Saudiya, Darut Tadmuriya ita ta buga wannan littafin. Wannan na dan baka misali ne kawai. Wasu malaman luka suka ce kullu ba ta ɗauka alif wallam, saboda duk cikin Qur'ani babu inda ta zo da alif wallam, sai dai Allah ya ce ko dai ai mata idafa ko a shahi idafa ai mata tanwini. Allah subhanahu wata'ala ce wa taqatta'u amrahum bainahum kullun ilaina raji'un. Kaga kullun ay kullu fariqin aw kullu jama'atin aw kullu fardin, ko ai mai idafa wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Amma malaman lugha suka tafi cewa ita kullu da ba'du Qur'ani bai taɓa kawo su ba sai da idafa ko kuma da tanwini. Amma suka ce wannan shine larabci afsah, afsah mafi fasaha. Amma dan kasa alifun wallam ba a cewa kayi kuskure. Suka ce dalili saboda ita idafa tana izmantowa niyaba ne akan alifut ta'rif.
Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al-ma'wa. Sun ka ce asalin shi hiya ma'awahu, idafa ce ba a yi ba sai an kasa alifu wallah. Ban sani ko muna fahimta ba. To al-idafa al-juz'u al-kullu. To al-kullu ta samu al babu matsala a lugha. Mi ake nuhi da aljuz'ul kullu? Su aljuz'ul kullu tare da su tare suke. Ba a cewa abu ya ci karo da juna sai in an gane babu ta'arud tsakanin aljuz'u wal kullu. Yanzu misali akwai gida 400 metar kare na, sai ni ce gidan nan 200 metar kare na, wani ya ce 400 metar kare na, sun ci karo da juna ko ba su ci karo da juna ba? Sun ci karo da juna. Amma sai an ka tambaye shi mi kake nufi da 200 metar kare, sai ce rabin shi nake nufi. Kaga juz'uhu yana iya zama tuwa mi 200 metar kare, kulluhu kuma 400 metar kare, babu matsala. Abin da yasa ake yin wannan dan saboda a gane mutum maganar da yake nufi ne, mu dan mu gane wai kakka sa tsammanin shirme ne, saboda kahin a ja lokaci a tattauna a je a gane abin ma ba haka nan ba ne, a tun yanzu a gane. Shi yasa ko rigima za a yi in gidan 400 metar kare na, wancan ce 200 metar kare na, kace mi kake nufi, duka ko gaba ɗaya ko rabi, kace a'a duka nake nufin 200 metar kare na. Kaga yanzu an samu tanaqud kinan, dole sai a bincike yadda za a yi a warware wannan matsala. Muna gane wannan aljuz'ul kullu. Yanzu misali in wani ce shekarun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a Makka shekara 40 ne, daidai ne ko ba daidai ba? Ba daidai ba ne. Me yasa? Ya fi haka nan. To nawa ne? 53. Muna gane ba? Sai wani ce a'a shekarun shi 40 kafin ya zamanto annabi nake nufi. Ka gani? Aljuz'ul kullu. Saboda shi yana magana ne daga haihuwar shi zuwa annabta, kai ko kayi magana daga annabta zuwa ga lokacin da yayi hijira. Furke mu gane. Wani ya ce shekarun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 53 ne gaba ɗaya. Misali ya ce shekarun shi 53, haka ne a duniya nawa ne? 63. Me yasa? Na? Haka ya tabbata. A'a, ya za mu gane haka nan? Ai kana iya cewa ya shekara 40 ya samu annabta, ya yi 13 yana da awa a Makka, sun za 53, ya yi hijira a Madina ya shekara 10, 63. Ka gani ka haɗi sai ce a ina nuhin shekarun da ya a garin Makka kafin ya hijira. Ka gani babu tanaqud, domin shi yana magana juz'u ne, kai kana magana mi kullu. Don mu gane, mu gane, mu gane, mu gane aljuz'ul kullu. Sai ce mi alquwwatul fi'l. Ka san dai alquwwatu shine ƙarfi ko? To ba irin wanga ƙarfi na dambe ba ko na kai kulli ba, ba shi ake nufi ba, ko na yan karate, na yan taekwondo, ko na yan judo. Alquwwa ko na yan altar masu cin karhi da daddare a canye waken mutane nyabbe a azata ana ɗaukar ƙarhi an sa waƙoƙi na Amerikawa rapsul, sannan kuma a yi wani zane na nan ga ana taya cikin gari an sa de bordel, ana nuna ƙarhi, jiran ɗaya aka kai magana aka yi mabugu haka kawai. To ba irin wannan ƙarfi ake magana ba. Alfi'ilu shine aiki, nan ba shi ake nufi ba, ba fi'ili a nahau ba, fi'ilul madi da fi'ilul amr da fi'ilul mudari' ba shi ake nufi ba, ba kuma wanga fi'ili ba na ma'ana. Tunda yanzu misali duk aikin da zaka yi a duniya ana kiran shi fi'il, qara'a fi'il, zahaba fi'il, aiki dai a aikace ba shi ake nufi ba. Akwai abin da Larabawa suke ce ma in ka je Balarabe ya ce fi'lan yana nufin haqiqatan, to wanga shine ake zance alquwwatu alfi'lu. In an ce alquwwa shine ƙarfin abu, ma'ana halin da yake iya kasancewa. Alfi'lu haƙiƙanin abin yadda yake. Yanzu idan na ɗauko ɗan hatsi guda, mun san hatsi ko? Ƙwayar hatsi, Sai ni ce wannan ƙwayar hatsin 700 ce, ɗan hatsi 700 ne. Mi za ka ce mini? Za ka yi cewa ai na yi kuskure, tun da guda bai zama 700. Muna gane ba? Sai ka ce a'a, in an shubka shi ya hito yana iya yi zangarniya bakwai, bakwai ɗin nan kuma kowace tana iya samun 100. Ka ganin alƙuwa yana iya zama 700, alfi'lu amma yanzu hakikanin shi guda ne. Masu ko na fahimta ba. Ka kawo akuya guda gidanka, sai ka ce akuya bakwai ne wurin ga. Ana iya cewa kai, in baba na wani ce fa baba ya fara sakin hanya. An ka tambaye ka mi kake ka ce tana iya haihuwa bakwai. Ban san ko muna ganewa ba. To haka na'am shayi ko to kan masu kallon mu ta internet su ce kai malamin ga akwai kwaɗe gare shayi ne zan sha, ai haƙuri. An gane ko? Ka san su malaman hadisi duk wanda ke ma cin abinci wani lokaci cikin wasu malaman hadisi duk wanda ya ci abinci saman hanya inda ake ganin shi ba a karɓar riwayar shi. Shi na daga cikin wanga. To yanzu ba saman hanya na ba, internet ai duk duniya ne. Inda suna wanga za mu iya shaida mutane da a karɓar riwayar su sun ƙara karanci. Muna ganewa ko? To alquwwatul fi'lu abu ana iya hankalta mai yanzu ko a'a zuwa gaba. Mutum ne yana karantar da ɗalibi 100, sai an ka ce malami 100 ne a ajin nan, kuma ɗalibi 100 ne akwai. Ana yi tambayar kam yasa, sai ka ce in dai Allah ya so waɗannan ɗaliban sun kai karatu su ma malamai za su zama. Shikenan, ba ci magana ba ta ci karo da juna ba, saboda fata ne kake yi, abu ne wanda kake tunanin zai iya kasancewa. Alquwwatul fi'lu wa akhiran zaman, sai ƙarshe shine na zamani, cin karo na zamani, na air lokaci. Jiya mun ba da misali da Alqur'ani da aya ta cikin Suratul An'am da cikin Suratul Ma'ida. Mun rinka ba da ma misali da Alqur'ani wani lokaci saboda waɗanda ke tinkahun sun san Alqur'ani suna banna. Allah ya ce qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maytatan aw daman masfuhan aw lahma khinzir. Kace ban samu ba cikin abin da aka yi mini wahayi ala ta'imin yat'amuhu illa an yakuna maita, sai in ya kasance mai mushi ne, aw daman masfuhan, ko jini wanda yake gudana wanda ya yanki dabba yake fita banda jinin da ya shige cikin nama, to wannan baka iya hidda shi. Aw lahma khinzirin, ko nama alade, fa innahu rijsun aw fisqan uhilla li ghayri llahi bih, ko abin da yake na fasikanci kenan kafirci wanda an ka kira sunan wani Allah an ka yanka shi. Kaga abu huɗu mun ka samu. To ga ka'idar dan Qur'ani yuna ba a cewa can kaza a ce can kaza. To na Allah ya faɗi abubuwa guda huɗu. Can cikin Suratul Ma'ida kuma sai Allah ce hurrimat alaikumul maitatu wad-damu wa lahmul khinzir wa ma uhilla li ghairi llahi bih wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala as-sab'u illa ma dhakkaytum. Intabih masu karatun Alqur'ani, wa ma akala as-sab'u ba'un damma ne gare ta. Da yawan mutanenmu da sukuni suke karanta wannan wurin, ba a cewa ma akala sabi'u, kuskure ne. Sabu'u, sabu'u, domin ba'un in tana dhamma bu aka cewa. Wa ma akala sabu'u illa ma zakkaitum, da zalun ne ba da zayun bari ba a ce illa ma zakkaitum. Dan nan zancen yanka akai. In an ka ce azzakatu da zalun yanka, in ka ce cikin babin fiqh da kaga da zalun kakka ce babin zakka, yanka ake zanci. In an ce da zayun azzakatu zakka. To kaga nan an haɗe abubuwa daban-daban an ƙara. Shin Qur'ani ƙarya yi? Allah ya ƙarya ne? A'a. Qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imin yat'amuhu al'an. Can kuma wancan fil mustaqbal ne, don haka ba su ci karo da juna ba. Wa akhiran zaman ikhtalafa zaman, waccan ta sabka a Makka Suratul An'am, ita ko Suratul Ma'ida ta sabka a Madina.
Abin da yake nuna ma haka kuma, Suratul An'am ta sabka a Makka saboda dalilai da suke nuna tattaunawa da mushrikai, in ma baka gane ba, don an tattauna da su. Mun gane ko? Ga sunan daban-daban. Ita ko Suratul Ma'ida ta sabka a Madina, madaniya ce, saboda hukumce-hukumce da ta sabka da su. Ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakum Allahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum. Wannan farauta suna lokacin abin nan ne za su tafiya ne aikin umra. To wannan lokaci musulunci yayi ƙarfi, dan ka gane zamanin ya bambanta. Misali ne na bayar. Ko in ka ɗauki al-yawma akmaltu lakum dinakum, duk da ke ta sabka ne a Arafa, Arafa kuma yafi kusa da Makka, amma dai an ce an cika addini, ya nuna maka wancan addini bai cika ba lokacin da ake zancen qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman. Nan ko al-yawma akmaltu lakum dinakum ya nuna addini ya cika, shi yasa an ka ƙara waɗancan zamanin ba guda ba ne. Allah ya samu gani. To ƴan uwa musulmi, waɗannan su ne ƙa'idodi guda takwas in ana tattaunawa a yi ƙoƙari a gane shin sun ci karo da juna tun farkon tattaunawa ko ba su ci karo da juna ba, don ka a ɓata lokaci. Nan ya kamata mu ja burki, za mu yi hutu na 'yan mintuttuka kaɗan, saboda kun san karatun na awa ɗaya ɗaya ne ake yi. Za a iya samun kamar 55 minutes ko 50 minutes, sai a ɗan samu 5 minutes a huta, sai kuma a dawo a ɗora. Ka duba waɗanga ƙa'idodin da duk faɗa, ka diba cikin wani littafi sunansa Mafatihu Tafsir na Ustazu Dr. Ahmad Sa'ad Al-Khatib. Littafi ne mujalladi biyu. Ban sani ba nan ko ana samun shi, ni dai a Saudiya ne siyo shi. In ka bincika cikin internet kuma kana iya samun shi. Za ka duba cikin babi na ta'un, mu'jam ne yayi na mustalahat ulumil Qur'an wal hadith, amma shari'a yana kawowa saboda ka san in ka ji kalima ka san ma'anarta a wajen malamai. Akwai wani littafi Mu'jamul Mustalahat Shar'iyya, wazara ta ƙasar Saudiya ita ta ɗauki nauyin buga shi, amma ban ce an fara sayar da shi ba. Mujalladi huɗu ne. Duk wata kalma in ka ji ta, in kana son ka san ma'anarta a shari'a sai ka koma. In cikin Alqur'ani ne, akwai littafi Al-Mufradat fi Gharib al-Qur'an na Imam Al-Asfahani, shi ma yana magana ne kan kalima cikin Alqur'ani da ma'anarta. Sannan kuma in hadisi ne, ka diba cikin An-Nihaya fi Gharib al-Hadith na Ibn al-Athir, dan shi ya tattaro duk waɗanda sun kai gharibul hadith da dama yasa a cikin littafin. In ka same shi ka huta. Ina da shi, ina ganin in ban manta ba mujalladi huɗu ne ko mujalladi biyar. Sannan kuma in cikin ilimin wato abin nan ne lugha, kana iya samun Mu'jam al-Wasit na Majma' al-Lugha al-Qahira, zai fassara maka. Akwai Alwajiz, akwai Alkabir. To Alkabir yayi yawa in dai ba maktaba ba. Alwasit kuma shine mutawassit, zaka samu duk kalmar da ma'anarta a Larabci. Sannan kuma in cikin ilimin abin nan ne balaga, akwai wani malami na balaga na duniya ana kiran shi Badawi Tabana, ya yi wani littafi Mu'jamul Balaghatil Arabiyya. Kowane ilimi alal akalla ka samu kamus guda wanda zai fayyace maka in sun faɗi ga abin da suke nufi da abin. In ba haka nan ba, mutum zai faɗi kalima a ulumul Qur'an, kai kuma kana nan kana magana a Larabci, kaga an samu matsala. Nan ya kamata mu ja burki insha Allah, bayan 'yan mintuttuka kaɗan sai mu zo mu ɗora, saboda muna yin karatu ne na awa ɗaya ɗaya ɗaya. Dalilin da yasa muke rarraba shi kuma saboda kama akwai gidajen TV da rediyo suna iya ɗaukar karatun su sashi awa ɗaya. Kina an kai na awa ɗaya, su ma za su iya ɗauka su sa, sai a dawo kuma a yi na awa ɗaya, a dawo a yi na awa ɗaya. Wallahu ta'ala a'lam. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda mun kai kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa.